Jama'a, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Zo Mu Zauna, wanda ni Ziya'atul Haq Usman Tahir ke gabatar muku a kowane mako. A wannan makon shirin Zo Mu Zauna ya yi tattaki ne na musamman ya nemo muku wata shahararriyar mai gyaran aure, wato ita Kiss Beauty World. Na san da yawan ku kuna ganin ta a shafukan sada zumunta da TikTok, Instagram da masu Facebook. Malama Kiss, barka da zuwa.
Yawwa, na gode ƙwarai.
Mun gode da ansa wannan gayyata. Me ya ɗauki hankalinki har kika fara wannan sana'a na gyaran aure?
Akwai kamar product ɗin da na fara formulating, ita Cleopatra, na ba ma like 10 of my friends around me, suka zo suka yi amfani da product ɗin. Bayan sun yi amfani da product ɗin, feedback ɗin da suka kawo min, sai suka gaya min good feedback. So a gashi fa a this thing da Allah ina so in ɗan ma ƙawata, ina son in ba ma ƙawata. To a haka ne na fara. To da na fara, da ban taɓa nuna fuska na akan social media ba. Mutanen da nake ba ma wa akan ɗaɗɗaya ɗaɗɗayan wa'anda da ba kuɗi ma nake karɓa ba, ina ba su ne kawai a kyauta. So sai mutane suka fara damuna sosai, wannan ta ba mu wannan labari, wannan ta ba mu wannan labari. To da haka na fara.
Services ɗin da kike providing, wasu irin abubuwa kike providing wa mata?
Eh, akwai wata mace da zaki ga rayuwar aurenta ma ba magani take nema ba. Wata zaki ga is just a therapy, abin da ya shafi magana da juna. Kai magana da ita, ta baka labari abu kaza is going on. Sannan based on field ina da na yi su marriage counseling and all that, sai in bata shawara, to abu kazan nan fa da yake nan, abu kazan nan ki yi ƙoƙari ki abu kaza. In kika yi abu kaza, insha Allah za ki ga abu kazan zai tabbata. So wasu ma in sun zo bana musu recommending any product, rather za mu yi magana da su, in ba su shawarwari. Kuma in suka ɗauki shawaran suka zo suka yi amfani da shi, sai ga in sun kira ni back sai su mun godiya, sai su haɗa ni da mutane.
Wasu irin kaya kike siyarwa?
Kamar Cleopatra shi.
Na ga kina ji da Cleopatra nan.
Eh, saboda shine guinea pig ɗin kamfanin mu, shine abin da na fara yi wanda na kalla na gani, mutane 10 suka kalla suka gani, suka ga abin haka ne. So shi Cleopatra yanzu kin ga kamar in dai mace tana da problem na mijinta baya son kwana da ita, mijinta baya son kyautata mata, mijinta bai damu da ita ba and all that, da yardan Allah sai kiga in ta using Cleopatra sai kiga ta ce babu.
An dawo daidai.
Yawwa, an dawo dai. Zaki ga ita da mijin zai zama in yana office zai kira ta and all that. As it is, mu mata muna buƙatar wa'annan abubuwan.
Sosai ma.
Mijin ka ya damu da kai. Even if you are rich today, you can not get happiness from any man sai mijinka.
Sosai ma.
Saboda shine kake zaman shi. So all these Yawwa.
Mawaddatan wa rahama.
So duk wannan abubuwan shine abin da yasa na kalla na gani, kamar yanzu shi Cleopatra aikin da yake yi kenan. Sannan akwai product ina da nake kiran shi Sahlan da kuma Ahlan. Su ta ɓangaren ƙanshi ne na jiki. We formulate it, amma we dive into research da wasu spice da zai iya jan hankalin namiji. So wannan turaren, kamar in mace za ta fita ma, bana ba ta shawara ta sa, sai in ce kamar da daddare za ki tafi gun mijinki sai ki sa, is just to suit the environment. Eh.
To na ga a shafin ki kin saka cewa baki siyarwa 'yan mata, sai dai matan aure kawai. Me yasa?
Ni dalilin da ya sa bana sayar ma da waɗanda ba su da aure, saboda kar su ɓata auren gidan mutane. Saboda the moment kika zo kika fara using kayayyakin matan nan, kina fita ne da wani irin wannan, zai already ita in matar shi ta gida ba ta using irin wannan kayan, zai diverting Shi, yes, daga kan matan shi zuwa akan ki.
Kin ɗauke hankalin shi. Ya yake ki gane mutum na da aure ko bai da shi?
Gaskiya ɗaya ne. In kin gaya min kina da aure, fakat. In kin gaya min baki da aure, fakat.
In ma kika yi ƙaryan kina da shi bayan baki da shi, Ke da kin san cewa ki.
To gaskiya ke da Allah. Eh, bana cikin masu sins, ni ma ina da nawa zunuban sun ishe ni.
Ba sai kin ɗauko na wani ba.
Ba sai na ɗauka na wani ba, eh.
Yanzu kina so ki ce min kenan idan kama a ce wata wacce bata da aure ta ce miki, "Kiss Beauty World, ga miliyan 100, dan Allah ki bani Cleopatra."
In kin so ki bani abin da ya fi wannan, saboda ni in ba kuɗin ba ne abin da nake so. Abin da yake bani peace da happiness shine in ga wata ta ce min mijinta baya mata abu kaza.
Kowane sana'a yana da challenges ɗinsa. Wani ana samun ƙalubale. Wasu irin ƙalubale kika fuskanta a naki?
Gaskiya ni dai kamar dai ta ɓangaren 'yan matan da kike faɗi, wasu za ta je social media handle ina ma ta zazzage ni ta tafi. So kuma kamar ni da nike son mutunci sosai, ni ina bana son abin da ko 100,000 zaka bani ko miliyan 100 zaka bani, in dai zaka ci mutunci na, ba zan karɓa ba. So irin wannan abin in na kalla yana min zafi. Ba ma wani ba, ma mijina ma da nake aure da shi, in zai bani miliyan 100 ya gaya min wani abu mara daɗi, zan bar mishi kuɗin shi, ba zan karɓa ba.
Mutunci Ya fi komai.
Yauwa. So kamar in sun je sun faffaɗi wannan, suka zazzage ni irin wannan, wani lokaci ma har kuka ina yi, sai in ce sun je suna zagi na, kuma dan na ce ba zan sayar ba, to ba zan sayar din ba, eh.
Mutum da aike kina dalilin kin siyarwa.
Eh. Ina da dalili, ba haka kawai bane, because na san power of the product, na san abin da suke yi.
Ba haka kurum bane.
Bai yiwa abin da ya ma mata 100, mata 1000 kuma suka ba da review akan abu ɗaya, sannan kai da baka da aure in ɗauka in baka, yana wahala. Kamar irin mutanen da suke yan kudu kudun nan, za ki ga su ai namiji zai zama single ma, mace ita ma single, babu aure.
Amma zama
suna courting, suna tare. Wannan is a different thing entirely. Amma wanda yake da aure, mutum kana da matanka na gida na sunna, ka je kana fasikanci a waje bayan ka gama yi Yawwa.
Sannan kuma ke kina taimaka masa.
To ni gaskiya I don't want to be part of that, eh. Kuma this is a something that ba wai an ce min kadda in yi bane, ni da kaina ne, on my own, nawa tunanin ne yasa na ce kai, no, ba zan yi ba.
Na ga kikan yi videos a social media. Ba mai gidan bai taɓa ce, "A'a, wannan bidiyon ba na son kina yi ba"?
Duk abin da za ka yi a rayuwanka, in dai ka tsaya da gaskiyanka, gaskiyanka ba zai kare ba, amma ƙaryanka yana kare.
Sosai ma, sosai ma.
So shi wannan irin bai taɓa fitowa ya ce min kadda in yi bidiyo ba. Rather dai in dai kamar bidiyo ya yi trending, calls sai yawa, zai yi korafi, ya ce calls ɗin ya yi yawa, ko da daddare ma ba za a barki ki huta ba, wannan in za a shiga hakkina. So shine irin abin da yake faɗi. Amma wai dan na yi bidiyo, ai focus ɗin abin da yake ciki, ni ba videos ɗin da nake ba, kuma ba maganin da nake bane zai kalla.
Masha Allah.
Shi impact ɗin da videos ɗin yake kawowa, ba wai samun kuɗi a business ɗin ba, gyara auren da mutum yake yi.
yake yi. Ma bidiyon ki na gani na rinka neman ki. Na ta neman ki har sai da Allah ya kawo min ki.
Masha Allah. Masha Allah.
To wa'annan products din kaman suna going through, kin san Najeriya muna da NAFDAC wanda suke duba food and drugs.
Sosai. Sosai.
Ke ma naki products din NAFDAC sun duba, sun miki rajista da sauran abubuwa?
Eh, NAFDAC sun duba product ɗin, because abinda yawancin abinda mutum zai ci ne is, as far as it's safe is safe, as far as it's not safe is not safe. Sometimes ago a garin product ma na gane cewa ma irin man ayu da ake using in form of kayan mata is not good for a jikin ɗan adam, a garin research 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 ina.
Subhanallah.
Eh, so because amma it's not my field. Kuma wasu suna yi and they believe in it, they trust in it. So wa'anda dai suka zo wurina, abinda that na san suna yi kuma is not good, I will tell them they should stop it.
Wannan baya kyau kuma a daina.
Ake ganin Yes, yawa. So wannan kawai irin shine.
A shafin ki kin saka mallaka. The only maganin mallaka wanda ba boka ba sihiri.
Yes. Sosai kuwa.
To ki mun bayanin wannan mallaka.
Yawa, to kin ga kaman ni ma ina son in ma mutane bayani akan mallakan nan. Because in aka ce mallaka, abin da yake daidai ne. Mu a wurin, ko da kin sani na gaya miki ni ba Bahaushiya bane. So people will say, "Okay, fine, takalmin nan naki ne."
Na mallake shi.
Kin mallake shi, naki ne. To mijinka, duk wanda ya san ka ya san mijinka mallakin ka ne.
Mallakin ka ne.
So kuma ke ma duk wanda ya san ki ya san ke mallakin mijinki ne.
Ke mallakin shi ne.
So in the moment ka riga da ka ce abu mallaka ne, abin da yake nawa ne, so and I will try as much as possible To protect it.
To protect it.
Shine ma'ana na, ba wai
Kana juya miji ka zauna a nan ya zauna, tashi ka je can.
A'a.
Ba control ba.
To ai ko ni ban ce ma mijina ya zauna ya zauna, kin gane? Ni ma bana ce ma mijina ya zauna ya zauna.
In ko da kina bada irin wannan mallakan, da kanki zaki fara.
Yes, of course. Eh, ni mijina bana ce mai ya zauna ya zauna. Har yau Idan na yi abin da ba daidai ba, mijina will caution me, zai mun faɗa, ya ce min abu kaza da kika yi baki kyauta ba.
Kamar yadda yau kika ce mun ƙarfe 12 sai
12 na abin nan, eh.
Da aka saka ki abinci.
Ya ce sai na dafa mai abinci kuma. So amma at the same time, in kin lura, mazajen nan da kake auren su, zaki ga namiji kana tare da shi, sannan abubuwan da ya kamata ya maka, abin da addini ya faɗa ya maka, baya maka. So wasu zaki gani because of so many problems ne na bedroom shine yasa. Dan ni I see no reason mutum ya aure ka, ai yana son ka ne. So you have to maintain that love, make it grow more bigger, more bigger, yanda za a yi ku zauna lafiya da kai da mijinka. Ni a gani na kenan. Wasu suna da perspective ɗinsu daban, amma ni duk a page ina ba za ki taɓa ganin abin da ya shafi tsubbu ba, abin da ya shafi maganan shirka ko wani abu, no. Kamar yanzu kowa ya san kazan kayan mata ana dafa ta, so mu we upgrade our own to the extent that irin in kin ci wancan yana miki aiki one time, kamar abu ɗaya yake miki aiki, mu namu zai miki times 10. Kin gane? So duka kuma A ba dama dan san miki ban cikin gaya.
Yanzu ba dama ki dan san min dan jiya yake. Wai dai saboda in ji daɗin gaya wa masu kallo ne ce musu wannan kazan daɗin sa kaza ne.
Ba dama, ba dama.
Ko da mun yi one on one ne da ke.
A ko da mun yi one on one, ki gwada. Mutane da yawa su ce irin za ki gani wasu za su zo.
Ni da biredi zan ci, ni in kin bani da biredi zan ci in sha da shayi. Ba wai
Ki ci abin ki kawai, ki ci biredin ki kawai.
Ko mata sukan kira ki ki ba su shawarwari akan aurarrakin su?
Eh, sosai ma. Wasu za ki ga sun kira ni masu me za ta ma, wata ma zan ce ma a gabana ma zan ce mata, "Text your husband, ki ce mishi kaza, ki ce mishi kaza, ki ce mishi kaza." In kama akwai problem, ana ta riƙe grudges, ana ta fushi. So in ta zo wuri na, ita kuma I will know that she is mentally disturbed. Zan ce, "Okay, do this to end it. Me ke ciki? Duk duniya ba wanda ya fi miki mijinki a matsayin ki na mace.
Sosai.
Shi ma sai dai ya karya, amma ba wanda ya fi matarka.
Sosai kuwa.
Wannan abin da ke ɗaki asiri ne na Allah, sirri ne a tsakanin ma'aurata. So shine.
Za ki ba wa mata shawara based on abubuwan da kike jijji, abubuwan da suke a kika jijji, matsalolin da ke ji a gidan aure. Wani matsala ne kike ganin wanda shi wannan particular matsalan mata ne suke da shi, kuma inda za su gyara abubuwa zai tafi daidai?
Akwai abin da za ki iya ki yi, of course, ki yi ta kowane ɓangare ki zama excellent, mijinki ba zai ƙara aure ba. Akwai wasu wanda za ki ga sun zama excellent ɗin ma mijinsu sun ƙara aure.
Ai shi aure kaddara ce, kaddara ce ta Allah.
Yawwa, so kin ga kamar irin duk wannan abubuwan, in dai har, for example, kin yi duk abin da ya kamata ki yi a matsayin ki na mace, kin yi, kin san ke ma fa baki da lapses, mijinki kuma ya tashi ya aure, ki sani muƙaddari ne. Akwai wasu da suke auren ai ba don wai wani abu, sai don wani lack of wani abu a gidajensu.
Sosai.
Akwai wasu kuma zaki gani kawai koman matansu is perfect.
Auren ne kawai Allah ya kawo shi.
Auren ne kawai Allah ya kawo shi. So irin kuma idan Allah ya kawo auren, sai ki gani mace don't want to accept the fact that ke kin zo gidan is a problem. So za ta yi ƙememe, kai ba bakiri ake cewa kuma irin ta zama komai, she will irin hold everything to herself.
Ta hana ki jin daɗi.
Ta hana ki jin daɗi. To kuma dole ne ai ita wacce ta zo, ko da ta so ta zo ta yi zaman lafiya da ke, in kika yi ƙememen nan, Sai ta tashi, sai ta nuna a wannan zalunci ne, ba za ta yadda a zalunce ta ba.
Ita ma sai ta tashi.
To nan sai ki ga namiji ya rasa peace of mind.
Ba nan ɗin ba, ba can ɗin ba.
Ba nan in ba, ba can in ba, because wancan za ta tunanin he is favoring the other woman, ke ma za ki ta tunanin he is favoring her.
Kuma ita uwar gida kullum gani take ni na sha wahalansa, kuma za a zo a kawo ta ci abin da bata ta yi girbi a inda bata yi shuka ba.
To abin da kuma mata ba su gane ba, wani za ki gani kina tare da namijin shekara da shekaru babu arzikin, watan ta zo an yi arzikin, sai ki kuma tunanin naki ne. Ai na Allah ne. Arzikin na Allah ne, Allah ne ya kawo ya sa auren nan, kuma bayan an yi auren nan a zauna lafiya. Sannan su ma fa amaren wasu ɗin in sun tashi sun shiga, wanda suke gidan suna son su fidda.
Akwai wayannan ma.
So irin I'm being very very neutral because wasu zaki gani ke kin tafi kin yi aure, kin san mutum yana da mata. Okay, you go to the house da tunani biyu. In ta accepting ɗinki, fine. If she did not accept you, fine. Amma ke kar ki mayar da abun ya zama sansanin yaƙi. Kin tafi kin je kin same ta, ki sa a kanki, ke ma a ranki, in ke ne wata ta same ki, zaki ji daɗi?
Babu daɗi, sai dai ka yi imani. Ko ni nan da nake magana, mijina ya ce zai aure, ba zan ji daɗi.
Sai da imani.
Amma imanin kawai zan yi because ban da wani abun da zan yi. But all I can do is to protect my position in his heart. Ya zama yana so na, ba wai dan ta zo ya karkata Kanta ba.
An kanta ba.
Ni ma zan yi ƙoƙari in gani Position ina yana nan.
Position ɗin ke zauna.
Ba wai zan yi ƙoƙari ma in fita position ba, har ga Allah.
To a in the course of wannan gyaran aure da ke, maza sukan zo miki da nasu matsalan irin?
Of course, plenty men. Maza sosai sukan kira ni a waya su ce min ga matansu kaza da matansu kaza. I'll come in between, in kira wacce, in kira wacce, a magana haka. Wani zai ɗauke ni months, wani zai ɗauke ni 3 months, wani zai ɗauke ni 6 months. In yi magana da wannan, in yi magana da wacce, a matan shi biyu fa. In yi magana da wacce, in yi magana da wacce. Okay, I will reason with this one, I will reason with this one. Sai in ce, to kai da kake miji, you should understand this. Okay, balance the equation. Kai ƙoƙari ka tabbatar da abu kaza da zai sa wannan ka yi tunani kaza, da zai sa wannan ka dukka ina yi. Amma irin na yi, ba wai ina kowane lokaci ina magana da mazan ba ne, because wasu in sun zo a cikin magana sai ki ga ana nuna interest a kanka. So wannan ma kin ga ƙalubale ne, kana da aure, mutane sun san kana da aure, su so su ce suna son ka.
Babba.
Kin gane?
To kin ce ba kya sayarwa 'yan mata. Zaurawa fa?
A saura ma bana siyan musu. In dai
Ke duk yanda na bullo miki ina so mu sasanta ni da ke, baki so mu sasanta ba, ki daina irin wannan abin.
Baki gane. Ai kin gane, ko 'yan mata ma da matan da zaurawan da menene, bazar bazar ne ake cewa.
Eh, to tsaya, ai da nace zaura yake banne, sai ki tambaye ni me nake nufi da zaura. Irin gyaran nan. Gyaran zaurawa, ki integrating ɗinsu into the society, canja mindset ɗinsu.
Mindset kaman ta ɓangaren?
A kowace idan auren ta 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 ce miki ita da aure har abada.
No.
Ko ta nuna miki cewa ita yanzu ta da maza haihata haihata kawai, namiji ya wannan so ita. So is there like a rehabilitation program da kike musu, irin ki zauna da su a yi magana, a yi ba duka aka tare aka zama ɗaya ba?
Honestly, sai na samu wannan ɓangaren tukunna, because babu wata da ta taba Zuwa min da
taɓa zuwa miki. To ai maybe bata san cewa za ta iya zuwa bane.
Eh, ba ta taba zuwa min da hakan ba.
To yanzu gashi nan Ni na zo. Yanzu ni zan bi ki office, zan bi ki office mu yi magana, saboda tsakanin ni da Rijali ba sasanci. Amma tun da yanzu kin ce akwai yadda za a yi ki canza mindset ina, to zan zo sai ki zan zama ni ne guinea pig din, ni ne case study din.
Akwai. Akwai. To shi To shi
Eh, ni zan zo saboda ni da Rijali tsakanin mu babu sasanci, amma idan kin ce ki sasanta ni da su, ai ba matsala. Sai yanzu in zauna sai ki yi wannan sasancin.
To shi kenan.
To a gurguje, producer na ya ce mun karatu lokaci. Wani shawara zaki ba wa mata?
Auren kina zama ne ki fi sabilillahi. Ba kya yi, kin ce ba za ki ba, ki tafi fi sabilillahi. Ni ba zan ce dole mace ta zauna a gidan aure ba. Because ai an ce mai ɗaki shi ya san inda ke mishi yoyo.
Sosai ma.
So ni I can only do my best and leave the rest to Almighty. Ita ta ɓangaren mata dai, ni dai focus ina, in dai mijinki yana da aure, yana da wata mata, ke kina uwar gida ko kina na biyu ko kina na uku, su zauna lafiya. Saboda shi zaman lafiya yana da daɗi.
Zaman lafiyarsu ma shine nashi.
Exactly. So kuma namiji in nature, namiji idan ya zama he is frustrated, nan ba nan ba can, to zai fita waje.
Sosai.
So kuma su suna ma kansu illa. Eh, nan ba nan in ba nan in ya fita waje din illa ne. So har dama su yi haƙuri, ko da a ce baka jitu da kishiyanka kun zauna wuri ɗaya ba, ya zama dai akwai mutunci tsakaninka da mutum.
Ban cutar da ke ba, ke haka ki cutar da ni.
Exactly. Da abin da yake ba huruminki ba ne, Ke kin san ba huruminki ba ne, kar ki shiga.
Kar ki shiga. Masu kallon mu, kun ji daga bakin Kiss Beauty World, wato Malama Bilkisu mai gyaran aure. Yau ma shirin namu a nan za mu da sa'aya, sai kuma wani makon idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu. Ziya'atul Haq Usman Tahir ke ce da ku. Assalamu alaikum.